Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Abinda zan ɗan tofa a kai, zan ɗan tofa magana ta a kai shine tadoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake abun koyi, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya amince da shi, ya yadda idan mu rufe mu bi shi ko ta wace irin fuska. Saboda haka alaihi salatu wassalamu kuduwa ne, alaihi salatu wassalamu uswa ne. Idan aka ce kuduwa shine abun koyi wajen masu ƙarfi, in aka ce uswa shine abun koyi gurin raunana. Annabi alaihi salamu ya ba da misali wajen masu ƙarfi yadda ya kamata su koya a gurinsa alaihi salam, ya kuma ba da misali na wanda suke da rauni za su koya daga gurinsa alaihi salam. Wajen masu ƙarfi ya nuna yadda ake yi ranar da ya buɗe Maka alaihi salatu wassalam, domin shi annabi ne na rahama. Ita kuma rahama ba ta yiwa sai da tsauri. Idan aka ce ba tsauri to ba rahama. Naka ranar da ya ci Maka ya buɗe ta, a wannan ranar ya ce alaihi salatu wassalam, al-yawma yawmur rahmati, wannan ranar ranar rahama ce. Amma sai ware mutum tara ya ce da inda aka gansu aka sa kan sakali a cire wuyansu. Kowannensu ya firgita, wani ya tafi Mali ya jefa kansa, wani ya tafi daji sai ya bushe. Nan da nan aka tashi tsaye wajen zuwa a roƙi Annabi alaihi alfarma ya musu afuwa. To sai ya dinga yi, in aka ce wane sai ce na masa afuwa. Akwai Safwanu ya tafi zai faɗa Maliya, da aka nema masa afuwa sai ya ce ya yi. Wanda ya nemi afuwar ya ce ya fa firgita da gaske, in an faɗa da baki ba zai yadda ba. Wannan rawanin nasa mai alfarma mai albarka shi ya warware alaihi salam ya bashi, ya ce je ka nuna masa. Da ya gani sai ya haƙura ya dawo. Shi Ikrimata ɗan Abu Jahal duk suka da aka ƙyale su. To wannan ya nuna mai ƙarfi ga yanda ya kamata ya yi, kuma duk masu ƙarfi da iko a duniya sun samu abun koyi daga Annabi alaihi salatu wassalam. Amma wajen masu rauni kuma shine abun koyi alaihi salam, shine uswa a wannan. To abinda ya nuna mana alaihi salatu wassalamu, malamai suka ce duk abinda Annabi alaihi salam ya ce a yi shi yake farawa, banda abu ɗaya, shine kiran sallah. Annabi alaihi bai taba kiran sallah ba, saboda da ya yi kiran sallah to da ba wanda yake da uzurin da zai sallah a gidansa ba a masallaci ba sallar ta yiwu. To saboda sauƙinsa ga al'umma shi yasa bai yi ba, dan masu uzuri su samu dama su yi. Wannan shine uswa. Sannan da aka yi Uhudu alayhi salatu wasalam, da ya tashi yin sallah sai ya a zaune dan a ba wa masu rauni masu larura ya ba su hanya wanda ya samu irin wannan gayen da za su yi. Sannan aka zo aka yi sallah mai raka'a huɗu, sai ya biyo ya sallama, sai fita daga gurin. Sai Zulyadaini ya tashi ya ce, a kusuratis salatu amda sita ya Rasulallah, an rage sallah ne ko mantawa kai? Sai Annabi alaihi salam ya ce kullu zalika lam yakun, Ba ɗaya da ya faru, ba a rage sallah ba kuma ban manta ba. Sai sabai suka ce ai biyu aka yi. Sai ya dawo ya kammala biyu, sannan aka yi sujada ba'adi. Ya yi wannan ne saboda ɗan adam rarrauna wanda harkokin yau da gobe za su iya sa shi yana sallah ya samu rafkanuwa. To wannan usuwa kenan wadda annabi alaihi ya ba mu yanda masu rauni za su samu gaba a tsarin rayuwar su bi. To wannan shimfiɗa ne mana akan wannan. Sai daga cikin tadoji na annabi alaihi, ko kuma ina so in fara mana bayani akan cewa akwai al'ada, akwai tada. In aka ce al'ada shine abin da jama'ar zamani suka haɗu suke wannan al'ada kenan. Tada kuma shine abin da mutum shi kaɗai a kansa yake ya sabu kowa ya san shi da shi. To abin da aka rubuta mun daman ci aka yi tadoji na annabi alaihi, abin da ya rayu a kai yake yi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka addinin musulunci addini ne na akhlaq, addinin wato ɗabi'u ne kyawawa. Saboda shi aka yi wa annabi alaihi kirari wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka ɗabi'un annabi alaihi gabaki ɗaya kyawawa ne. Sannan kuma duk abin da yake wato ya yawa sai ya ɓaci ko kuma ya zama araha, ba shi da wato ba shi da ƙima. Ko kayan sayarwa ne in suka cika kasuwa sai su faɗi. Babu ɗaya ne in ya yawa baya baya sai dai gaba, shine kyawawan halaye. Suna ƙaruwa ne kuma suna ƙara kyau, suna ƙaruwa suna ƙara kyau. To haka ɗabi'un annabi alaihi da tadojinsa suna da yawa, ba za su ƙirgu ba. Amma abin da kawai zan ɗauka ƙwaya biyu kawai zan ɗauka, ko kuma abu uku su zan ɗauka. Na ɗaya, annabi alaihi salatu wassalamu yu'azzimun ni'imata wa inda qat, yana girmama ni'ima ko mun kankantarta, baya rainuwa. Duk abin da yake sunansa ni'ima, annabi sai yana ganin girmansa, baya rainawa. Akwai wanda izo ya ga kamar gashi na tinkiya a jikin fuskarsa mai albarka mai alfarma, sai ya sa hannu haka ya cire masa, sai ce kai madalla, har da irin wannan aiki. Sai ce jammala kallahu. Sai da ya haura shekara 100 ba samu wani lahani a fuskarsa ko a bakinsa ba, saboda wannan abin da ya masa ya girmama kuma ya addu'a a kai alaihi salatu wassalam. Wannan ɗabi'a ce ta dace ta annabi alaihi salamu wacce ya wajaba a yanzu mu raya ta mu ɗauke ta. Da yawan mu a zamani yanzu idan an sami ni'ima ba kasafe muke ganin ta ba, sai mu ɗauke ta ba a bakin komai ba. To annabi sai ya ajiye mana ƙa'ida, duk abin da yake ni'ima ne mu girmama. Sannan in an girmama ni'imar, to kuma akan ga ƙimar wanda ya ni'imar a kuma saka masa da alheri. Kullum haka annabi alaihi salatu wassalam yake yi. Idan da aka samu mutum ya sami kofato na akuya, in ya babbaka ya cire kofatan ya cire gujiyar, idan ya ɗaure a mayani ya aika wa annabi zai karɓa ya yi madalla kuma ya ka tukuici ya bayar. To ɗabi'a wannan ya kamata mu raya ta a yanzu da muka wayi gari ba mu ganin ƙimar alheri idan aka yi mana. Bai kamata mu zama haka ba. Duk wanda ya ce zai maka wani alheri kafin ma ya yi, to ya kamata ka dinga ganin girmansa. Annabi alaihi salatu wassalamu, Nana Halimatu Sa'adiyya radiyallahu anha wacce ta shayar da shi, da yarta Shaima'u wacce ta riƙe annabi alaihi salamu a wannan yanayi. An zo da Shaima'u Madina a cikin ribatattu, da ta faɗa ta ce ita ce Shaima'u, ta yi lissafi, aka zo da sai gaba annabi sai ta yi bayani, sai ya gamsu. Sai ce da ita, na baki zaɓi, in kina so ki zauna a nan za ki ga abin arziki, za ki ga halin girma. In kuma kina so ki koma cikin ahalinki, za a mai da ke cikin girmamawa da mutuntawa. Sai ta ce tana so a mai da cikin ahalinta. Ya haɗa mata 19 ta arziki, aka yi mata kyankyandi na kayayyakin alfarma da raƙuma, aka ɗauke ta aka mai da ita cikin ahalinta bisa girmamawa da mutuntawa. Sabon annabi alaihi salam ganin wannan Su ma duk suka yanta wa'inda suka aka ribato, suka ce sun ƙyale su saboda abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. Sannan yana zaune a Madina alaihi salatu wassalam, Nana Halimatu Sa'adiya ta zo da mai gidanta da ɗanta. Da ya zo alaihi salamu, da ya gansu sai ya miƙe, ya ɗauki bargonsa mai alfarma ya shimfiɗa, ya zaunar da Nana Halimatu alaihi, ya ɗauri gasa mai albarka mai alfarma ya zaunar da mijinta, sannan ya ɗauko ɗan ya saka shi a gaba saboda tuna irin abin da suka yi masa ba za a manta ba, shine husnul ahadi. Saboda haka Annabi alaihi salam akan wannan yake tafiya. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da na Aisha radiyallahu anha ta ce masa, Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija ba? Sai ya ce wallahi Allah bai musanya mun wacce tafi Khadija ba. Saboda me? Yace domin Khadija ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni. Khadija ta bani abin hannunta lokacin da kowa ya hana ni. Khadija ta goyi da bayana lokacin da kowa kware min baya, sannan kuma duk 'ya'yana Khadija ce ta haifar mun. To wannan ya nuna mana yanda ake wa goshi kuma a yi wa ƙeya. Annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da ya zo fatahu Makka, tutarsa da zai kafa a gurin kabarin na na Khadija radiyallahu anha ya kafa saboda tuna ta da kuma girmama abin da ta yi masa alaihi salatu wassalam. To wannan abun koyi ne gare mu a wannan lokaci ko a kowane lokaci, musamman yanzu da abubuwa suka zaizaye. Idan an yi wa mutum abin alheri baya gani, in an gama har sai ya ringa kushe ce ma me aka mun. To wannan ba abu ne mai kyau ba. Saboda haka mai koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu a wannan fuska. To sai fuska ta biyu wacce za mu lura da ita dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wato ita ce sauraron hanzari da kuma karɓar hanzarin, wanda shi ma yawan musulmi a wannan lokacin ƙaranci. Idan abu ya faru ga jama'a to ba kasafe suke yi mutum hanzari ba. To Annabi alaihi salamu a cikin tadarsa duk lokacin da wani abu ya afku ga wani baya fara sukansa, baya fara aibata shi, sai ya tambayi uzurinsa. Me hanzarinka a wajen yin wannan? Idan ya faɗi hanzarin, Annabi alaihi salamu sai ya karɓa, baya ƙi. In ya faɗi hanzari sai ya karɓa. Inda za a dubi abu mai nauyi shine wanda Hadibu ɗan Abi Balta'a radiyallahu anhu yayi na rubuta takarda ya aika wa mutanen Makka ya ba su sirrin Annabi alaihi zai zo ya yaƙi Makka. Wannan a ƙa'ida in a zamani ne sai a ce sunansa cin amanar ƙasa, hukuncinsa kisa ne. A lokacin da ta bayyana shi ya yi, Annabi sai bai ce a yanke masa hukunci ba, sai ya ce masa me ya ɗauke ka kai haka? Sai ya ce Rasulullah ba ƙin musulunci ba ne, ba munafunci ba ne, ga uzuri na saboda ina da dukiya da iyali a Makka, ba ni da kowa, in ne musu haka watakila za su kula min da dukiyata da iyalina. Sai Annabi sai ya ƙyale shi, ya karɓi hanzarinsa. Wannan ɗabi'ar ta sauraron hanzari da kuma karɓar hanzari ya kamata mu sake raya ta a yanzu, domin rashin wannan zai tara mutane da dama a wuta. A yanzu idan da za a ce wani abu na biki ya haɗa mutane, ko ɗaurin aure, ko wuni, ko suna, ko kuma abin larura a ce an yi rashin lafiya wajen dubiya ko rasuwa wajen gaisuwa da ta'aziyya, to a nan za ka gane mutane ba sa uzuri. Don lokacin da mutum bai ga ɗan uwansa ba, to ba zai kyautata masa zato ba, sai ya kama suka. Ni ma ba zan je ga an yi kaza wani har yanzu bai zo ba. To mutum musulmi ba zai wannan ba. Abin da ya kamata mu yi koyi da Annabi alaihi salam, idan an ga bai zo ɗaya daga cikin wannan ba, to sai a yi tunanin wani dalili ne ya hana shi zuwa. In an haɗu da shi ko aka tace masa magana, a iya cewa na ban banka ba ko lafiya, so sai ya bayani. In ya bayanin ya ce ga dalili na, ga dalili na, sai a karɓi wannan dalilin. Amma ya faɗa a ce ba za a karɓa ba, to an sauka daga koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan gabar ina ƙara jan hankalinmu mu hattara da ita, domin muna cutatar da junanmu, muna hana junanmu sakewa.
Yanzu wannan watannin baya da suka wuce an rufe gari, an hana fita. Abin da ya wahalar da mutane shine rashin karɓar uzuri. Idan wani abu ya faru na taron jama'a, ga hukuma ta hana fita, amma sai mutum ba a gan shi ba sai a ce ba za a yi masa hanzari ba. In ya fita ya saba umarnin Annabi alaihi salamu wanda ya faɗa ran da sahabbai radiyallahu alaihi suka ce musu wasiya, ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla wa sam'i wa da'ati wa in ta'ammara alaikum abdun. Sai dai mutum ya keta dokar ya kuma karya abin da Annabi sai ya ce mu tsaya a kai, ya tafi gurin mutane ya gamsar da su. In bai je ba sai a ca a kansa, in mace ce a ca a kanta, a hana ta zaman gidan miji, a ce kin zaɓi miji, kin ƙi zuwa abin dangi, ba kya kaza, ke ma na kin ta so ba za mu je ba. To wannan ɗabi'ar muguwar ɗabi'a ce, sai ta tara mutane a wuta. In mutum ƙi yin uzurin, a ƙarshe sai a kwashe sallolinsa da ibada a ba wancan da isoka, shi kuma ya tafi wuta ba gaira babu dalili. Saboda haka wannan ɗabi'ar ta Annabi alaihi salam, wannan tada tana yana da kyau mu riƙe ta a yanzu, mu dinga yi wa junanmu hanzari. Akwai lokacin da sabon Annabi alaihi salam suka yi tafiya, da suka yi wannan tafiya sai suka dawo suka yi ƙarar jagora cewa duk lokacin da ya zo yin sallah, in ya karanta Fatiha sai ya karanta suratul Ikhlas, qul huwallahu. Suka ce suna ƙararsa a wannan. Annabi alaihi salamu da ya ji bai fara ce musu eh bai kyauta ba, ko kuma ce musu ya kyauta, sai ya shiru, sai ya tambaye shi ga ƙarar da aka kawo taka, me yasa kake yin haka? Sai ya ce saboda surar tana ɗauke da tauhidi, saboda haka nake santa, nake jin daɗin karanta ta. To sai Annabi alaihi salam ya ce albishirinka, kai ma Allah yana son ka kuma an baka aljanna. Saboda haka wannan ɗabi'ar muraya ta yi wa juna uzuri a kowace irin harka don mu tsira, mu sa mutanen mu su zauna lafiya, kowa ya abu bisa ƙa'ida, sannan harshen bai zama alheri yake faɗa, zukatan mu zama kuma suna kyakkyawan zato ga 'yan uwa, sannan kuma mu kuɓutar da addinin mu, ba za mu zo mu yi asararsa a biya bashi ga wani na baƙaƙen abubuwan da muka gaya masa ba. Wannan ita ce gaba da nake so zan gabatar mana dangane da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ta uku shine Annabi alaihi salamu rafiqun, mai tausasawa ne. Da harkarsa ta addini alaihi alaihi yana tausasawa al'ummarsa sallallahu alaihi. An ce akwai ranar da ya yi sallah da sauri ya gama, sai Abu Huraira radiyallahu anhu da Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu suka ce ya Rasulullah, yau mun ga ka gaggauta sallah. Sai ya ce na ji yaro ne a bayan mahaifiyarsa ya canyara kuka, sai na gaggauta domin kar ya fitinance ta. To wannan ɗabi'ar Annabi ce alaihi salamu, ta dasa ce rashin wato tsaurarawa mutane. Sannan da ya aike Mu'azu ɗan Jabal radiyallahu anhu Yaman, sai ce da shi idan ka zo sallar asuba ka dinga lura da lokacin zafi da lokacin sanyi. Idan an zo lokacin sanyi to ka dinga yin asuba da duku-duku, da farkon asuba alhujr na ketowa ka fito da jijjifi, taurari suna masararraka, suna wato sun fito ɓalo-ɓalo, sannan suna masararraka da juna, kai sallar asuba. Ka tsawaita karatu amma ba ta hanyar da za ka gundurar da mutanen ba. Ya ce idan kuma zamanin zafi ne ka dinga bari sai gari ya yi sha, ka jinkirta sannan ka zo ka yi musu sallah, saboda lokacin zafi dare gajere ne, in ka ƙara jan lokaci za ka ba su dama su isasshen bacci. Wannan ita ce ɗabi'ar Annabi alaihi salam, haka yake tafi da al'ummarsa alaihi salatu wassalam. Sannan Jabiru ɗan Abdullahi radiyallahu anhu ya ce ya halarci yaƙoƙi da Annabi alaihi salamu. Wata rana a cikin wani yaƙi an taho cikin dare, sai raƙuminsa ya gaza ya durƙusa. Ya ce sai na dinga kuka, ina kuka a kan wannan. Ya ce to kuma Annabi alaihi salamu shi a ƙarshe yake tahowa, saboda ya zo ya tadda raunana ko wanda wata matsala ta same shi sai ya warware masa. Sai ya ji motsi, ya ji alamar kuka, sai ya ce waye wannan? Sai ce Jabiru bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Sai ya ce me ya same ka? Sai ce raƙumina ne ya kasa tafiya. Sai Annabi sauka, sai ce akwai sanda a hannunka? Ya ce i. Sai ya karɓa, Sai ya bugi raƙumin, sai ya miƙe. Da ya miƙe, sai annabi sake durƙusar da raƙumin. Yana durƙusar da raƙumin, sai ya ɗau ƙafarsa mai albarka, sai ya taka zira'in raƙumin, sai ce da shi hauka tafi. Yana tashi sai ga ya fi sauran raƙuma sauri. Sai suna tafiya, annabi ya haɗu da shi ya jeru. Ya ce a wannan daren sai da manzala sai ya mun istighfari so 25 saboda rauni na ya ɗauki raƙumin. Sai ce mun babanka ‘ya'ya nawa ya bari? Sai ce ya bar ‘ya'ya mata guda 8, ni kaɗai ne ɗansa namiji. Sai ce ana bin sa bashi? Ya ce eh, ana bin sa. Shin yana da abin biya? Sai ce babu. Sai ce to abin da nake so da kai, idan aka je Madina ka ku daidaita da wanda suke bin mahaifinka bashi, in suka ƙi, idan aka zo wajen saukar dabino ka zo ka gaya mu. Sai ce Jabiru, sayan mun da raƙumin na kama. Sai ya ce to, sai ce na sayar maka. Sai aka sai shi uƙiya 5 ta dinari. Sai ce amma da sharaɗi ya Rasulullahi zan ci gaba da hawa har zuwa Madina. Sai ce na yadda. Suna tafiya tare da shi, annabi yana ƙarfafa masa gwiwa. Sai ya ce masa, bayan dai ya masa wannan tambayoyin, sai ce ka yi aure ne? Sai ce eh, na yi aure. Sai ce wa ka aura? Sai ya faɗa masa wata bazawara a Madina. Sai ya ce hallata zawaita bikira, yana ma budurwa ka aura? Tula'ibu hawa tula'ibuka, tudahiku hawa tudahikuka. Sai ce ya Rasulullahi, ai duk annan nawa guda 8 kowace ɗayansu gadan gama ce. Idan na auri irinsu gadan gama to babu yadda za a yi su daidaitu. Sai na auro mai hankali wacce za ta taya ni tarbiyyarsu ta ɗora ni daidai. Sai annabi Ali ce asabta wa rashatta, ka dace kuma ka samu hanyar shirariya. Sai ya nuna hikima a wajen wannan cewa haka ake zaɓen mace don manufa. To ana zuwa Madina, annabi alaihi sai ce da Bilal, biya shi kuɗin raƙumin nasa. Sai aka ba shi uƙiya 5. Sai ce kuma na ƙara masa uƙiya 3. Bayan ya ƙara masa uƙiya 3, sai ce kuma na bar masa raƙumin. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya bar masa. Sai je daidaita da masu bai, suka ce ba su saurara ba. Sai ce to in za ku sauka dabino ku zo. Yana zuwa ya shiga gona ya fita. Shikenan alayhi salamu suka zo aka sare dabino aka sauke. Yace sai da suka biya bashin kaf da ake bin mahaifinsu gaba ɗaya. Sannan kuma dabinon da ya saura ya fi wanda suke saba sauka da shi, suka saba saukarsa a duk shekara ga baki ɗaya. To wannan hali ne na annabi alaihi salamu da ɗabi'arsa wajen rifku, kuma yana gaya mana cewa inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunzawu an shay'in illa shanahu. Shi lumana da tausasawa Allah haka yake, kuma yana son wannan a cikin mutane. Kuma duk lokacin da aka sa lumana a cikin al'amari sai abin yayi kyau yayi ado. Duk lokacin da aka cire lumana a cikin al'amari, wannan al'amarin sai ya ɓaci. Saboda haka tsarin rayuwarmu na yau shi ma ina jin hankalinmu mai koyi da annabi alaihi salatu wassalam wajen lumana a cikin kowace harka. Duk abin da ya taso aka sa lumana za a yi warware shi tsakanin miji da mata. In matsala ta taso, in aka sa lumana sai a warware cikin ruwan sanyi. Amma an mace ta tada gaƙin ga kuma, to sai a samu ɓaci. In namijin ya tada gaƙin ga kuma, sai a samu ɓaci, abu zai kyau ba. Saboda haka waɗannan su ne gaba guda uku da na yi alkawari cewa zan yi magana a kai. Sai da magana ta ta ƙarshe da zan yi shine cikata da farin ciki da na ga cewa mata su suka shirya wannan. So na gode Allah subhanahu wataala, kuma gode Allah saboda me? Saboda tarbiyyar al'umma tana hannunsu. Dasawa 'ya'ya ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana hannunsu. To ina so in ba mu ɗan labari dangane da yadda mata suka yi. Ran da annabi alaihi ya je Madina, wannan na tadda malam yana magana, ana ta biki, ana ta bege, ana ta yi. Aka zo aka je gidan Abu Ayyub al-Ansari, aka sauka radiyallahu anhu, aka ɗebi kayan annabi sallallahu aka shigar da su ciki. To Yayin da aka yi wannan, sai mahaifiyar Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu sai ta gano bikin ake, amma ba a yi la'akari da cin abincin Annabi alaihi salamu ba. Nan da nan sai ta shirya abinci, sai ta ɗaure, sai ta ba Jabiru, yana ta ba abin Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu, sai ta ɗaure ta ba, ta ce maza shiga gidan ka kai. Sai shiga gidan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu, sai ya ce masa ga abinci. Annabi sai ya mamakin hankalin baiwa Allah nan, sai ce masa waye baka abincin nan ka kawo? Sai ce mahaifiyata ce, mahaifiyata ce. To ashe da manufarta, sai ce tsaya maka addu'a. Shine ya masa addu'a, ya zama malamin wannan al'ummar ilamul qiyamati, dan ya samu matsayi na wajen rubuta wa Annabi alaihi salatu wassalamu wahayi, shi ke rubuta masa. Mudarasa da Annabi alaihi yake yi da Jibrilu alaihi salamu a cikin Ramadan, da zai da a gabansu ake wannan karatun. Saboda haka ya san duk nasik da masuf na Qur'ani, duk ƙira'o'i na Qur'ani ya san su, domin yana jin karatun a gabansa ake. Alfarmar da mahaifiyarsa ta yi wa Annabi alaihi salamu da hikimar da ta yi wa ɗanta shine ya samu wannan albarka. Shi yasa lokacin da aka zo wajen rubuta Alƙur'ani zamanin Sina Usman radiyallahu anhu ko zamanin Sina Abubakar radiyallahu anhu, sai da ya tambaya wane ne ya fi wato kyautata karatu, sai suka ce Sa'id ibn al-As, ashbahun nasi bi lahjati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya fi kowa kwatanta lahajar Annabi alaihi salam. Sai ce man aktabun nas, sai suka ce Zaid ibn Sabit al-Ansari ya fi kowa rubutu, domin shine yake da siffa ta kunya ta haƙuri, yake da kuma ilimi akan Alƙur'ani, sannan kuma yake gudun yin kuskure akan Alƙur'ani. Sai ce to shi zai rubuta. Saboda haka Alƙur'ani zai da shi ya shige gaba, aka rubuta Ƙur'ani izifi 60 lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Da aka zo zamanin Sayyidina Usman radiyallahu za a sake rubuta shi, dai ya sake bi aka sake rubuta shi, wato kitaba Usmaniya, rasmul Usmani. Saboda haka mahaifiya ita ce ta yi wannan, wanda mata suna da gudunmuwa da suke takawa. Haka Anas ibn Malik radiyallahu anhu, shi ma mahaifiyarsa Rumaisa ita ce ta ɗauko shi ta danƙa shi hannun Annabi alaihi, ta ce ga mai hidima na baka, ya dinga kulawa da kai. Shekara 10 ya yana wa Annabi alaihi salamu hidima. Ita ma sai da ta samu wani wuni ta dinga toya man shanu, sai da ta yi tandu guda ta je ta kai wa Annabi alaihi salamu, sai ta ce kuma a yi masa addu'a. Shine ya ce Allahumma akasir malahu wa waladahu wa barik lahu fihima. Allah ka yawaita dukiyarsa, ka yawaita 'ya'yansa, ka yi masa albarka a ciki. Shine Allah ya masa wannan albarka, ya ga 'ya'yayensa mazaje masu yawan gaske, kuma dukiyarsa haka dabinansa sau biyu yake 'ya'ya a shekara, sai ya yanke sannan kuma yi da na sauran jama'a. Shi ma mahaifiya ce ta yi masa wannan alfarmar ya samu. To irin wayannan shine abun koyi wanda ya kamata mata su mai da hankali wajen 'ya'yansu, wajen cusa wa 'ya'ya ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ƙaunar iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam, da ƙaunar sabon Annabi alaihi salatu wassalam, da ƙaunar bayin Allah wanda suke nagari. Tun mun samu wannan, al'amuran ba za su ci gaba da kyau, alheri da haske na Annabi alaihi salam ba zai mutu a hannunmu ba, zai ci gaba da ɗorewa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan zama da aka yi, ya sa yadda sa a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maimaita mana. Sannan muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala masu wannan gida, tun daga kan wanda ya kafa shi na farko har zuwa yau, Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu karamar lahira, Allah ya ƙara musu kusaci ga Allah subhanahu wataala, ƙara musu kusaci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Khalifa kuma Allah ya masa jagora, Allah ya ƙara kusanta shi ga Allah subhanahu wataala, ya ƙara kusanta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah goye da bayansa, Allah ya dafa masa, kuma Allah ya albarka, Allah wa gidan albarka, Allah wa zuriyar gidan albarka, kuma Allah tarfa mana albarkacinsu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin na addu'a, kalma ɗaya ce zan faɗa.
To ku saurara.
Ni a rayuwata shakasiyar da ta sa na yi karatu har na sha'awar ilimi a duniya shine Maulana Amirul Jaishi. Shine shakasiyar ta burge ni a rayuwa gaba ɗaya, na ji ina da sha'awar ilimi na zauna na yi. Shi ya sa kuma Allah ya sa alaƙata da shi mai ƙarfi mai kyau, ya nuna mun ƙauna, ya ja ni a jika, sannan kuma yana da ganin girman na gaba, don baya faɗa sunana, koyaushe ya gani baba ike ce mun saboda malam mai kabara. Shine isa. Wato wannan iyanan zan bakku kawai, amma abin da yake na ƙasa wannan ba zai yi wani iya faɗa ba, dan ba zai abin nan ɗin mutane ba ƙwarai da aniya, sai dai Allah ya saka musu da alheri. Kuma salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Salati 10 ga Annabi.
اللهم آت سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وأسف المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد، وآته نهاية ما يسأله السائلون وغاية ما يأمله العاملون، وأنزله المنزل المقرب عندك يوم القيامة، وآت أمينه وحبيبه جبريل على نبينا عليه الصلاة والسلام سؤله ومأموله. نسألك أن تنظر إلينا بعين الرضا والقبول، وأن تغفر لنا جميع الذنوب، وأن تستر لنا جميع العيوب، وأن تجعل تحت الستر ما تحب وترضى، وأن تصرف عنا وعن المسلمين كل سوء ومكروه، وأن تيسر لنا جميع الأمور، وأن تقضي لنا جميع الحوائج. ونسألك رضاك ورضا رسولك صلى الله عليه وسلم، رضا لا سوء بعده ولا معه أبدا. نسألك أن تجعلنا من أحب أحبابك إليك ومن أحب أحباب رسولك صلى الله عليه وسلم إليه. نسألك أن تجعلنا من خيرة أوليائك ومن خيرة أحباب رسولك صلى الله عليه وسلم. نسألك أن تجعلنا من أكرم أوليائك عندك ومن أكرم أحباب رسولك صلى الله عليه وسلم عنده. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مغفورا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا طاغية إلا قسمته، ولا عدوا للإسلام والمسلمين إلا خذلته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها علينا أرحم الراحمين. وغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.